Ilaha illallah.
Al'amari karɓaɓɓe ya soma da kirari zuwa ga Allah mai rahama kan bayansa ko da yaushe. Wannan sabon lamari an kewaye shi da zubin ilimi don ilmantar da mutan birni da na karkara.
Kuma ku sani, wanda duk ya raɓi mai kanwa zai farin kai. In na ce salafiya, har 'yan salafiyar ɗariƙa sun shiga. Kakkazaci dan kana bin Shehu wani, kai halan ne gare ka ka taɓa 'ya'yan annabi, saboda kai ba ɗan salafiya ba ne. In ka taɓa su ba za a ce ma dama ka gada ba. Babu ruwan Allah da ɗan ɗariƙa da ɗan izala. Wanda duk ya taɓa 'ya'yan annabi, makoma ɗaya zai haɗa. Ka saki kowane shehi in ka kama waɗannan.
Shahararren kamfani mai yi da gaske, Haɗaɗɗe Media Center, su ne suka yiwo shi. Kallon kowa, fahimtar kowa, mai taken Kundin Kafi.
Mutunta gaskiya a harshe, albarushi na farko da yake haifar da guluwi. Ka halatta kanka duk abin da ya zo a bakinka zaka iya faɗarsa, baka damu da ka faɗi gaskiya ba. Waqti laqil kadhibi ala Allah ta'ala, ko da za ta bai wa Allah ƙarya ba komai ba ne a gunka. Ka fara kamuwa da ƙwayar cuta ta guluwi. Yanzu dan ƙwayar sai ya fi sarkin Kano, saboda yana yaban sarki, shikenan zai fi sarki. Amma wanda muke tsoro banda sarkin da ya halicce mu, Allah bai yi shi ba wannan mutum. Kara akwai, ganin girma akwai. To wallahi tallahi sun ɗauko hanyar da za a yi uwar watsa, a yi ragas, a yi mutuwar kasko. Babu ruwanmu da wani maganar da ruwansa ba ruwansa, tun da dansa aka yi. Ya kamata su gane bai kai ya kashin dokin manzon Allah ba.
Dame dame ke zamarwa masu kallo tallan zabari daga sanadin wannan kallo na tallan Kundin Kafi.
Ranar da ‘yan Wahabu ta samu abin alfaharin da duk wata ‘ya ba ta samu irinsa ba, shine a sa manzon Allah a cikin mahaifarta, ɗabaƙan an ɗabaƙin watansa 9, sai naƙuda kuma ta haifar wa duniya shi. Daren da aka haifi shugaba jagaba kukurba maras tamkasha maki a babbar fada, taskira asiran zati, ma'ajin amanar allo, magaga sirrin kudura na Abubakar ɗan adana na Mustapha maje Isra'i, katankuwar asirai, hadarin sani Muhammadu mai keta shamakai, ya zarce makarai, ya je ga babban halara, ya tadda babban sarki, ya mai ganin kasaita, mu gaida manzan Allah.
Kundin Kafi ya shahara wajen kare alfarmar Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da dangin manzan Allah da annabawa da 'ya'yan gidan manzan Allah da matan ma'aikin Allah da sahabban ma'aiki da waliyan Allah. Kundin Kafi.
Duk wani wali da baya wa Allah wannan kallon ba wali ba ne, shaidani ne. Dan haka in saita ku, in auna ku. Wani kuma cewa arabi an ƙi arabi, a dalilinsa aka taɓa manzo Allah, ya kamata su san bai isa ba.
Kundin Kafi. Malam Abdul Jabbaru ya yi daɗewar girma, tafiya mai nisan shekaru wajen karantar da littafin Allah mai girma Alƙur'ani, algunya don koyar da fiqhul sunna, fasalinsu daban-daban, Saiful Jabbar, Riyadul Janna, Asa Musa, shugaban ɗariƙar Ƙadiriyya Riyadul Janna, kuma shugaban Mujamma'ul Ashabul Kahfi Warraƙim, gwarzo kan tafiyar musulunci.
Suka kuma yi akan wannan da ya iya kama sunan shugaba ya ce bai da mutunci. Wallahi al'azima mun ɗaura ɗamara, mun yi cunkus a cikin silki. Wanda ya zazzagi Allah nan zama ya yi muloniya daga baya. To in an fara da zagin manzo Allah, shi ma an yi wannan har ɗin kamar yadda aka yi waccan. Daga baya shi ma a ce dokar ƙasa ta bashi yancin yi addinin, sai a gan shi da jifa-jifai, sai a je na ta siyan gidaddaji, sai mawaƙan da za su ta zagin annabi su ta fitowa. Daga baya a ce abu ya fi ƙarfin mu, mun bar wa Allah. To wallahi wannan ba zai fi ƙarfin mu ba.
Kundin Kafi, shiryawa Ibrahim S. Haɗaɗɗe, mataimakin mai bada umarni Sani Dibaji, bada umarni Ibrahim S. Haɗaɗɗe. Kundin Kafi.
Yana nan fitowa.